ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mu isowa wannan yammaci na yau mai albarka, yammacin Lahadi, 5 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda yake daidai da 22 ga watan 2, 2026 miladiya. Muna nan Masjidu al-Imam Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke ƙarƙashin Markazul Muhajirina wal Ansari al-Islami, Dutsen Alhaji, birnin tarayya Abuja. Wannan shi ne darasi na biyar daga cikin jerin gwanon darussanmu na tafsirin Alkur'ani mai girma ɓangaren maza, kuma a cikin Suratu Hud aya ta 52 muke tattaunawa a kanta game da mahimmancin istighfari. Annabi Hudu ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم، ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa ya qaumi istaghfiru rabbakum, ya ku mutane na ku nemi gafara Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Idan kuka samu wannan ayyuka guda biyu, tuba da istighfari, tuba da neman gafara Allah, to yursilu samaa alaikum midrara, Allah zai aiko muku da ruwa Hadari bayan hadari, ma'ana Allah zai ba ku damana mai albarka. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, kuma zai ƙara muku ƙarhi akan ƙarhin da kuke akai. Wannan kuma ƙarhin ƙarhi ne gaba ɗaya na gwamnati ma. Wala tatawallaw mujrimin, kada ku juya baya ku zama mujrimai. To a wajen ƙoƙarin mu hito da mahimmancin istighfari ɗin nan ne yasa muka ce bari mu je tafsirin al-Imam Ibn Kathir. Al-Imam Ibn Kathir ya tattauna akan mahimmancin wannan tafsiri, wato wannan istighfari. Wannan shi yasa muka ɗauko suratul Nuh, domin da'awar Annabi Nuhu ta daidai da da'awar Annabi Hud akan jan hankalin al'ummar su na su yi istighfari. Kuma a nan muna ƙara jan hankalinmu gaba ɗaya mu yi istighfari, mu tuba daga miyagun ayyukan da muke yi a arewacin Najeriya, musamman musulmin arewacin Najeriya, musulmin arewa da ma musulmin kudu. Mu yi ƙoƙari mu yi istighfari domin Allah tabaraka ta'ala ya karɓo mu daga hannayen da muka shiga. Mu yi ƙoƙari mu tuba, mu nemi gafara Allah, saboda mun riga mun faɗa wasu hannaye, kuma hannaye sai ƙara yawa suke, kuma hannaye masu munin gaske a arewacin Najeriya nan. To babu abin da zai ƙwato mu daga hannayen da muka faɗa a ciki sai Allah Rabbul Alamina. Kuma Allah ba zai ƙwato mu ba sai mun tuba gare shi a matsayinmu na musulmi, sannan kuma mun nemi gafarar shi. Kuma wannan manya ya kamata su fara mai da hankali da mu ƙanana. Idan muka ce manya, 'yan siyasa, sarakuna da manyan malamai, wajibi ne mu tuba ma Allah arewacin Najeriya, mu mai da hankali a wajen neman gafarar Allah, kuma mu roƙi Allah a sakamakon wannan tuba da za mu yi da istighfari da za mu yi, Allah subhanahu ta'ala ya rayar da zukatan shugabanninmu, domin zukatan shugabanninmu a yanzu na arewa zukatan sun riga sun mutu. Mutane ne suna tahiya amma babu zukata a ciki, zukatan sun mutu. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya rayar da zukatan shugabanninmu na arewa. Al'ummar musulmi, don Allah ya isar da wanga sako. Mu tuba mu musulman arewa, mu tuba mu musulman arewa, kuma mu yi istighfari, mu nemi gafara Allah, sannan mu roƙi Allah ya rayar da zukatan shugabanninmu na arewa musulmai. Sannan mu baka mu nemi Allah ya ƙwato mu daga miyagun hannaye da muka shiga. Idan muka yi haka, Allah tabaraka ya taimake mu, kamar yadda Allah ya yi alƙawali wa mutanen Annabi Hudu, duk da su da kasancewa su manya-manyan mushrikai kuma tsageru, amma da sun tuba sun yi istighfari da Allah ya masa arziki. Kamar yadda Allah ya wa mutanen Annabi Nuhu alƙawali, da sun tuba sun yi istighfari da Allah ya wadatar da su, da Allah ya ba su ƙarfin gwamnati, da an ƙara masa dukiyoyi da kuma yawan al'umma. To abin da ya kamata kenan 'yan arewa, musulman arewa, mu yi addu'a guda biyu: mu roƙi Allah ya gafarta mana zunubanmu tukuna, kuma mu nemi gafarar shi me yasa muka yi wancan zunuban, sannan mu nemi Allah ya rayar da zukatan shugabanninmu. Shugabanninmu zukatansu sun mutu, sun mutu murus. Mun haɗa wani mugun hannu ko miyagun hannaye wanda kullum hannayen miyagu ƙaruwa suke yi. Mu ji tsoron mu faɗa abin da Falastinu Gaza ta faɗa, arewacin Najeriya. Mu ji tsoron mu faɗa abin da Dagestan a Sharƙiyya Wadda take iyaka da ƙasar China ta faɗa. Za ka ga masallaci har masallaci, masallaci har masallaci, ka ji masallaci ga masallaci, amma an hana sallah a cikin shi. Har cikin ɗaki ake sa kyamara don kan mutum ya ɓoye ya sallah. China, gwamnatin China, yan gajejjerun nan na China ɗin nan miyagu, maƙiyan addinin musulunci ne, amma suna nan ne a cikin dazuzzukanmu na jihar Zamfara da nan dazuzzukanmu na Najeriya, suna ƙwalƙwala arziki, suna zuwa suna hana ƴan uwanmu sallah a Tajikistan a Sharƙiya. Mu ji tsoron faɗawa cikin wannan, domin dukkan tarko an riga an gama jefa mu a ciki na mutsutsuka addinin musulunci a arewacin Najeriya. An riga an gama ɗana tarko, kuma mun riga mun shiga tarkon, ya tashi ne kawai ya rage. Idan Allah tabaraka ta'ala ya samu mun koma masa, mu ya muna baiwa, mun koma masa, mun tuba ko mun nemi gafararsa, to sai mu tsallaka tarkon. Domin ko da wannan ba da tsoro ɗai da ake wa 'yan siyasa na cewa suna 'yan ta'adda ne, a ba su tsoro 'yan ta'adda ne, suna kashin kiristoci, wannan kaɗai babbar da'awa ce ta lalata zukatan shugabanni, su ƙara tsoro, su ƙara firgita saboda neman mulkinsu. Amma in zuciyar tasu ta rayu, sai su bijire kawai, su tsaya ma gaskiya, su kula da yankin su, su kula da al'ummarsu. Amma wannan ba za mu same shi ba sai idan Allah ya shiga muna. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Bari mu ci gaba da jin muhimmancin istighfari domin mu dora daga nan, mu ci gaba da ƙara shajja a kanmu a wajen istighfari don neman samun kuɓuta. Mun karanta suratu Nuh inda muka kawo faqultu taghfiru, ita za mu sake maimaita.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Na'am.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allah ya ce, sai annabi Nuhu ya ce, faƙultu, sai ni ce ma mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara ubangijinku, innahu kana ghaffara, shi ya kasance mai tsananin gafara ne. Yursili sama'a alaikum midrara, zai turo muku da ruwa daga sama maimaice, wa yumdidukum, ya ƙara muku, bi amwalin wa banina, dukiyoyi da 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, ya sanya muku gonakai, wa yaj'al lakum anhara, ya sanya muku ƙoramu. Haka muka garzaya a cikin suratul Sad inda muka tattauna har muka kawo wala qad fatanna Sulaimana. Shi ma da istighfari ne muke so mu ƙara fito da muhimmancin sa. Na'am.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Na'am.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Tayyib. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, kuma wannan kissar tana faranta ciki, tana kuma kwantar da hankali game da waɗanda suka faɗa cikin tarkon kahirai da tarkon maƙiya, waɗanda suka faɗa cikin wata babbar fitina kamar mu 'yan arewa misali, kuma musulman arewa. Allah ya ce wala qad fatanna Sulaimana, haƙiƙa mun fitini, wato mun jaraba Annabi Sulaiman alaihi salam, muka ƙwace mulkin shi. Wa alqana ala kursiyihi jasadan, muka jefa wani gangan jiki na aljani akan ainihin kujerarsa ta mulki. Thumma anab, sannan Annabi Sulaiman ya dawo ga Allah, dama tare da Allah yake, ya nemi gafara Allah. Qala, sai ya ce rabbi gifirli, ya ubangiji ka gafarta mani, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka bani mulkin da bai kamata ga wani bayana, innaka antal wahhab, Allah kai ne al-wahhab, sarkin baiwa wanda yake kowa yawan baiwa da karamci. Kun ga sirrin rabbi gifirli, Allah ka gafarta mani. Saboda haka 'yan arewa mu nemi gafara Allah, mu tuba mu nemi gafara Allah. Wallahi, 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 duk mutumin da ya san tarihin duniya yadda al'umma suke fadawa cikin hatsari, Allah ya ba da sa'a su ga maƙiyansu, wallahi tallahi arewacin Najeriya mun fada. Amma fa kuma akwai mafita. Me mafita? At-taubatu wal istighfaru. Akwai mafita. Mafitar ita ce at-taubatu wal istighfaru, tuba da neman gafara Allah. Gashi nan fitina ce Annabi Sulaiman ya fada, mulkin ya kubuce mashi. Kamar yadda a yanzu dai batun da ake ciki mu arewa musulmai, to mulki ya kubuce. Waɗanda suke shugabanni masu riƙe da mulkin, zuciyar ta mutu. Da haka babu abin da ya kamata illa mu nemi Allah ya rayar da zukatan nasu, domin su ne akai a yanzu. Rabbi gifirli, Allah gafarta mana, in ji Annabi Suleiman, ka ban mulkin da ba za a ba kowa irinsa ba bayana. Daga nan sai Allah ya karɓa maganarsa. Fasakharna lahu riha, muka sauƙaƙe mashi iska. A ƙira Abu Jafar rihaha, iskoki ko iska ce. Idan aka ce iskoki da Hausa ana nufin aljannu, iska ke kuma ana nufin jam'in iska wanga mai bugawa. Ita ce abin hawansa, tajaribi amrihi, iskan yana yin gudu da umarninsa, rukha'an ay layyinan, cikin laushi, ba guguwa ba ce, iska ne wanga mai laushi, wanda ko a cikin ƙura idan ya taso maka ba zai baɗa ba ƙura ba. To shine kuma babu, bai da ruri, bai da ruri, ba rihun asifin ba ne, iska ne lahiyayye aka hore mashi, shine abun hawansa. Haithu asaba, duk inda yake so, ai haithu arada, duk inda yake buƙata can za a kai shi. Komai tsawon tsauni sai a yi sama a daga tsaunin, a hau tsaunin. A teku a bi kan tekun a wuce, ba wani abu. Kar ku manta Annabi Sulaiman ya mallaki har Najeriya, har America, duk duniya gaba ɗaya ƙarƙashin Annabi Sulaiman take. Har Najeriya da cikin mulkinsa take.
Suna daga cikin manyan mutane suka mulki duniya, su su huɗu, biyu musulmai, biyu kafirai. Musulmai akwai Annabi Suleimanu, akwai Zulƙarnaini. Allah ya ƙara musu rahama da yarda da aminci. Da nan aka hore mashi ashayatin, shaidanu, wato aljannu, kulla banna'in wa gawas, dukkan magina da kafintoci da sauran manya-manyan injiniyoyi, wa gawas, aljanu suka shekara dubun dubata suna gini, ƙwararru, da kuma suke nutse a cikin ruwa don su je su ɗauko ainihin lu'ulu'i, su ɗauko zinari a cikin ruwa. Ba haƙa za su yi ba, ɗaukowa za su yi. Ga nan zube a cikin teku, a can ƙarƙashin teku zube yake kawai. Su hito da shi, a zo a yi gini da shi, ba wai a sayar ba, a yi tayar da shi, ba wai sayarwa ba. Wa akharina, da kuma wasu aljannun aka hore su tsageru, muƙarrari na wanda aka ɗaure, aka haɗa su aka ɗaɗɗaure, fil asfadi, a cikin maruruwa, a cikin yankoki aka ɗaure, saboda tsageru ne. Dukkan albarkar mi? Rabbi gifirli, Allah ka gafarta mana, ka yayi mana bala'i. Hadha ata'una, Allah ya ce ma Annabi Sulaiman, wannan kyautan mu ce muka yi maka. Shi yasa aka ce ma abun alhiba, kuma abin da ya roƙa kenan, rabbana wa habli mulkan. Allah ya ce wannan ata'una ne, kyautan mu ce muka yi maka ta mulki. Famnun, ga dukiya nan babu iyaka, yi baiwa da ita, au amsik, ko kuma ka riƙe, bi gairi hisab, babu wanda zai iya tambaya ka, an sakan maka mulki na gaba ɗaya. Wa inna lahu indana la zulfa. To kun ji babban sirri, kun ji babban sirri, ya ku musulman arewa, ya ku yan Kannywood na arewa, yan TikTok na arewa, wanda kuke ganin kuna da wata rawar za ku takawa a wajen ƙwato al'umma, ya ku mawaƙan arewa, ba a samun canji, ya ku yan gwagwarmaya arewa, yan gwagwarmaya na arewa, ba akwai yan gwagwarmaya ba irin su ɗan Bello ko irin su Naja, ba su ake cewa yan gwagwarmaya ba. To kun ji yadda ake gwagwarmayar samun ci gaba. Rabbi gifirli shine sirri, rabbi gifirli shine sirri. Yawwa, fastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi shine babban sirri. At-taubatu wal istighfaru. Ya ku yan gwagwarmaya musulmi, hukuma ga asalin inda ake samun nasara ta gaske. Annabi Sulaiman ga abin da yayi, rabbi gifirli, sannan ya ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Amma da ƙarshe mi Allah ya ce ma Annabi Sulaiman? Wa inna lahu indana la zulfa. Shi Annabi Sulaiman yana da kusanci a wajen mu, wa husna ma'ab, da kyakkyawan komawa a wurin Allah. Sai ka samu kusanci a wurin Allah, ka samu kyakkyawan komawa a wurin Allah, to da ka roki Allah sai Allah ya baka. Amma duk wata zanga-zanga, duk wani yajin aiki, duk wani hatsaniya, wallahi tallahi wasu sun yi sun gama kuma sun ƙare, an ƙara da su gaba ɗaya, an kacaca su da suka ba Allah. Amma idan muka koma ma Allah, to Allah tabaraka ta'ala zai kwato mu a hannun waɗanda suka kama mu. Allah zai kwato mu, amma mun riga mun gama shiga hannu, mun riga mun shiga hannu, mun shiga tarko. Babu wani malami a ƙasar nan ta arewacin Najeriya wanda bai shiga tarko ba. Babu wani ɗan siyasa da bai shiga tarko ba. Ko da da shi ake naɗa tarkon, to sai dai zuciyarsa ta mutu, amma ya shiga tarko. Babu wani sarki da ba cikin tarko ba a arewa. Babu wani wai wanda ake cewa wai ɗan gwagwarmaya, duk a cikin taraka ake. Amma problem shine, shin mun gano sirrin tsira? Aina sirrun naja? Sirrin tsira at-taubatu wal istighfar, at-taubatu Wal istighfaru, gashi nan, wa inna lahu indana la zulfa wa husnu ma'ab, wa husna ma'ab. Yana da kusanci a wurin mu shi Annabi Sulaiman. Al-Imam Ibn Jarir Tabari ya faɗa yake cewa yaqulu ta'ala dhikruhu: wa laqad ubtulina Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan. Wannan da aka ƙwace mulkin Annabi Sulaimanu, sai aka maye gurbinsa akan kujerar shi da shedani mutamassilan bi insani, amma gashi nan kamar mutum ne a sama. Zakaru, malamai sun haɗa sunansa. Idan ka kalli tafsirai da yawa na malamai, za ga an faɗa mai suna daban-daban. Akwai wanda suka ce sunan shi Sakhar, wasu suka ce sunansa Asif, wasu suka ce sunansa Asir, wasu suka ce masa wato Habaqiq. To dama irin waɗannan kissoshi na Isra'iliyat ba su da matsaya, illa dai mu Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar muna an ƙwace mulkin Annabi Sulaimanu, kuma an maye gurbin Annabi Sulaimanu akan kujerar Annabi Sulaimanu da wani jiki, wani gangan jiki. Hatta ma ba a faɗi ma aljanin ba ma, malaman tafsiri suka ce aljani ne aka ajiye, a ake ƙoƙarin faɗa sunansa. Ko mu san sunansa ko kan mu san sunansa, duk ɗaya ne. Shi dai dalilin da yasa aka wa Annabi Sulaimanu haka jarabawa. Da Annabi Sulaimanu ya gano an jaraba shi, ya gano ya shiga jaraba, sai ya mi sun ma'ana ba ya kuma a wurin Allah, ya ce mi? Rabbi gifirli. Ya ce rabbi gifirli, ya ce Allah gafarta mani, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Haka ake yi. Ya kamata 'yan arewa, musulman arewa, musamman shiga jarabawa. Matsalar mu shine har yanzu da mu da shugabanninmu ba mu ma san mun shiga cikin jarabawa ba. Yadda ka san wani abu ne da ake kira wato kamar a ce dai me sunan koma ɗin nan, koma ta kama kifi. An baza koma, kifi ya shiga, amma sai aka bashi yana kiwo a ciki, bai san ya riga ya shiga hannu ba. Ana jawowa sai dai kawai gashi nan an da shi daga cikin ruwa. Wallahi tallahi haka aka yi wani jama'a. Mun riga mun gama shiga koman masunta, yan musulman arewa, mun shiga cikin koma ta masuntanmu, masu su ɗinmu, masu kama mu, mun shiga koman komarsu. Babu wanda zai iya karɓar wannan koma ya zazzage mu sai Allah rabbul alamin. Saboda shugabannin mu zukatan sun mutu, matattar zuciya ce. Wanda ya dan motsa sai a kame shi, da ya dan motsa sai a kame shi, da ya dan motsa sai a kame shi. Da za su motsa gaba ɗaya, duk za a kame su gaba ɗaya? Da ba zai yiwu ba. Kuma suna tare da Allah, suna tare da Allah. Allah ya kiyaye. Dangane da abin da ya shafi mahimmancin istighfari da kuma sakamakon istighfari, ya kamata mu ƙara shiga wata sura, mu shiga suratul Saba'i. Wannan istighfarin da shi Annabi Sulaimanu yayi, za mu ƙara jin sakamakonsa a cikin suratul Saba'i. Za mu ji ƙarin sakamakonsa. Allah ya ce wali Sulaiman riha. Na'am.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر. وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه. ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Na'am.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل.
Na'am.
وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Na'am.
اعملوا آل داود شكرا.
Na'am.
وقليل من عباد الشكور.
Na'am.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة، ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah tabaraka ta'ala ya ce wali Sulaiman riha. Allah tabaraka ta'ala ya sauƙaƙe wa Annabi Sulaimanu rih. Mun ji tun cikin suratul Saba'i ko? Mun ji a cikin suratul Saba'i.
Sad.
Ai Sa'ad kai. Mun ji a cikin suratul Saba'i ko? Mun ji a cikin suratul Sad. Allah ya hore wa Annabi Sulaimanu rih. To yanzu a nan za mu shiga suratul Saba'i ne mu ji kuma wannan ƙarin bayani akan shi wannan iska da aka ainihin hore wa Annabi Suleiman. Wali Sulaimana arriha, an hore ma Annabi Suleimanu iska. Guduha shaharun wa rawahuha shaharun. Tafiyata da sahe tsawon wata ɗaya, wa rawahuha tafiyata da yamma tsawon wata ɗaya. Idan ka duba tafsirin al-Imam al-Baghawi za ku ga cewa guduwa shaharun wa rawahuha shaharun, yace ai sayru guduwi tilka rihi al-musakharati lahu masirata shahrin, saurinta kwatankwacin tafiya wata ɗaya a yini da kwabin a yini, wa rawahuha masiratu shahrin, a'a guduha shaharin wa rawahuha shahrin, wato tahiyar wata biyu take a yini ɗaya kenan. Kenan inda za ta yi kwana tana yi tahiyar wata 4 ne. Wa kana tasiru bihi fi yawmin wahidin masirata shahrayn, a yini ɗaya da rana kawai za ta yi tahiyar wata biyu ne, wato wannan iska ɗin. Alhassanu ya ce kana ya gadu fi Dimashqa, zai tashi da sassafe daga Dimashqa, fa yaqilu fi Isdakhar. Garin Isdakhar wani gari ne a cikin ƙasar Iran, gari ne a cikin ƙasar Iran. To zai tashi daga ainihin Dimashqa ya kama hanya zuwa ainihin zuwa Kabul, Afghanistan. To daga ainihin nan Dimashqa idan ya hau iska ɗin da sahe zai je wajajen kamar 12 haka, 11, 12, ya kwanta ya yi bacci, ya yi baccin rana tukuna a Istakhar. Kuma tahiyar kilomita 1900, tahiyar kilomita 1900. Ban sani ba daga Lagos zuwa Borno ko kilomita nawa ne? Ina bare bare eh kusan haka ne ko? Ka kalla fa, kamar daga Lagos zuwa Borno misali, kilomita 1900. Zai yi bacci tukuna a wurin, tunda ka san da masu Larabawa galiba suna kailula su ba bayan azahar ba ne.
Daga 11 ne zuwa 12 suke kailula galiban. Shine rawahu ha guduha shahrun. Yace wa rawahu shahrun, yace shi Alhassan da ya rawaito yake cewa fayabitu bi Kabul, sai ya tashi daga nan Istakhar, ya tashi daga nan abinan garin Istakhar abin a Iran, ya kwana Kabul. Shi kuma daga nan kilomita 2104, kilomita 2104. Bayan har sai da ya aje ya yi bacci tukuna, sannan iska ya ɗauke shi. Kuma wannan iska zai ɗauke shi, ba wai zai ɗauke shi shi ɗaya ba tsantsan shi, a'a, tare da tawagarsa gaba ɗaya da sojojinsa da duk wani wanda haddasa alhuda, duk ana tare. Ba shi kaɗai zai je wannan aikin ba, a'a, tawaga ce zai tafi da ita. Rawahu ha shaharun gudu wajen rawa shahar. Daga yamma ya yi tafiya kilomita 2104 ya kwana Kabul. Aka ce lirrakibi, ya ce wa bainahuma masiratu shahr lirrakibi al-musri. Wa qila innahu kana yatagadha birrayyi wa yata'asha bis samarqanda. Na dai fasarori ne da ake yi don ebe kewa. Zai iya karyawa da ainihin wato a garin Ri, sannan ya je ainihin ya ci abincin dare a Samarkanda a Uzbekistan. Shi kuma tafiya kilomita 2145 ta kadiran, wanda yana nuna maka kenan a yini Annabi Suleimanu yana tafiya da wannan iskan wato kwatankwacin kilomita 3956 zuwa 4,000 da kilomita 4 a yini. Wannan ya danganta kawai ga buƙatar tafiyar. In yana son iskan ya sauri, zai iya wuce haka, kuma in yana son iskan ya tafi a hankali, zai iya kasawa a haka. Yanzu wannan maganar ka yi abin hawa da iska, wannan labari da Allah ya kawo muna na yan abin hawa da iska, guduwa shaharun wa rawahuha shaharun, sai Allah tabaraka ta'ala bai ɓoye ma bayansa ba, sai yabba bayansa sirrin wannan nasara ta Annabi Suleiman, wanda yake nuna maka kenan kai ɗin Allah na iya baka taka nasara daidai ƙarhinka, daidai ƙarhin imaninka, albarkar rabbi gifirli. Ban ce wai idan rabbi gifirli taka ta yi ƙarfi ba ana iya baka iska ka hau, ban ce haka ba, ban ce wannan ba, amma dai na tabbatar da Allah tabaraka ta'ala zai baka taka karama, zai baka taka nasara, taka buƙata da kake da ita, Allah zai baka a ƙarƙashin tuba da istighfari. Wa asana lahu ainul qidr. Ana buƙatar sojojin Sulaiman, Annabi Sulaimanu suna buƙatar dalma, ko dai saboda bindigogi, ko saboda wasu gine-gine, ko wani abu makamancin wannan, ko ƙere-ƙere. To amma da a ce sai an haƙa dalma, sannan an je an kawo ta, an sa a maƙera, an ainihin narka, aiki ya yawa, sai Allah ya fitan mashi da maɓuɓɓuga da ainihin dalma take gudu, ruwan dalma suke gudu. Ainal qitr, ruwan dalma suna gudu, suna malala, suna malala. Kawai kwasa kawai za a yi, a je a yi bulo, ko a kwasa a je a shaya ta bushe, kawai abun duk ake so shi za a yi da ita. Ainal qitr. Yadda ka san ƙasashen Larabawa, Za a ga a cikin sahara ka ga bai man fetur ya kullike a cikin sahara, a cikin sahara man fetur ya kullike, yana gudana, yana gudu a cikin sahara, yana gudu, yana gudu man fetur. Ƙasashen Larabawa, ganin dama Allah ne. Kamar yadda Allah zai bullike da ruwa, haka zai iya bullike da zinari yana gudu, haka zai iya bullike da dalma tana gudu, haka zai iya bullike komai. Ganin dama Allah ne, domin duk kayan Allah ne, duk halitta Allah ne, duk arzikin Allah ne. Yana bashe shi ga wanda ya ga dama. Wa asadalahu ainul qadr. Wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi. Dukkan albarkar rabbi jibrili. Wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi, akwai daga cikin aljanna take aiki gaban sa, bi izni rabbih, da izinin ubangijinsa. Aljanu su ta aiki ba dare ba rana. Wa man yazigi minhum an amrina nuzighu min azabi sa'ir. Allah ya ce duk wanda ya karkace daga umarin mu za mu na mashi azaba mai ya amal azaba shiga wuta. Ya amalu da lahu ma yasha'u min mahariba, suna aikata mashi abin da ya ga dama na ainihin maharib, masallatai da gine-gine iri-iri. Idan aka ce almaharib, ana nuhin manya-manyan gine-gine ko ƙananan gine-gine masu kyau da masallatai, wuraren ibada, wata mafila da ainihin hotuna. Shi a wancan lokaci ya halatta a yi hotuna, a gina ainihin butun mutumi, shi a zamanin sai halal ne. A zamanin manzon Allah aka haramta. Wajifanin da ainihin manya-manyan akusan zuba abinci. Duka albarkar dai Annabi Sulaimanu an dawo mashi da mai da mulkinsa, albarkar rabbi gifirli. Koran akusan zuba abinci ɗin kal jawabi, kamar tafki, za ka gasa kamar tafki ne, kamar irin wannan dam da su Alhaji suke muna na zuba ruwa. Me ya sunan irin dam ɗin zuba ruwa ko dufin zuba ruwa, me ake ce mashi? Shi ɗin dai ne ko? Idan aka jawo ruwa, ruwan famfo da ana jan ruwan famfo, akwai ruwan famfo. Idan aka jawo a gida, ana zuwa a haƙa rami, a sa siminti, a gine shi, a shafe shi, sai ana barin ruwa suna zuba a ciki.
Swimming pool.
Eh?
Swimming pool.
Bam ɗin da rizabuwa, a gaishe ka, rizabuwa, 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 wurin ajiyar ruwa. To haka wato akushi ɗin da za a yi na zuba abinci na taro, yadda ka san girman rizabuwa ta ruwa, haka ake yi, saboda abinci ne na jama'a. Sarki ne na duniya gaba ɗaya. Kuma idan an tashi dafa abincin nan, har da aljanu su ma za su ci. A to za su ci ba tuntuni ko kai in baka ce bismillah ba tare ko ka karya. In dai baka ce bismillah ba, to ina iya rantsuwa da Allah, wallahi ta da aljani ka ci abinci yau. Haka manzo Allah ya ce in kana son aljani kai ci abincinka, to in za ka je ka ce bismillah, in ka gama ka ce alhamdulillah. Amma in baka ce ba, da aljani za ku ci abincin. Ƙwarai malam Abu Munira. Wa qudurir rasiyati, da tukane kafafu, tukunya wadda aka kafa aka yi ta a girke wuri guda, ba a batsa ta saboda girmanta, kamar irin tandar wainan Nahuce. Akwai tandar waina da muke yi a Nahuce, Nahuce Bungudu Local Government a Zamfara State a nan Najeriya. Akwai tanduna da muke yi a cikin daji, kamar unguwa, ruga, ƙauye biyu uku, sai a yi musu tukunya, sai a yi musu tanda guda, tanda ta masa guda. Gina ta za a yi ba mana, za a gina ta wuri guda, a gina ta. Idan ka zo ka isko tulin kara ko tulin itace gefe, za ka ganta kamar irin rumbun aje abinci. Haka tukunya take, kasko ɗaya ma kama kan kasake, ma kama kan, ma kama kan. Haka wannan tanda take. Idan an tashi masa buki, dan kamar buhun gero ɗaya ko biyu, sai a maishe shi gari, a maishe shi kullu, a nemo gare gare wani na man gyaɗa dan toya masar. Matan unguwa gaba da su taru a wurin. Idan aka ɗebi kan kara, za a jefa a banka wuta, sai wannan ƙasar ta yi jajir, ta cuta, Sannan mata sun sani za su ɗebo wani ƙaton da ƙaton ludayi, suna kwalba, suna zubawa a wurin wannan kaskon masar. Nan da nan, wato masa ƙwaya guda, ba wani mutum guda da zai iya canye wannan masa ɗaya. Ƙwaya ɗaya ba mai iya canye ta. Amma ni abin mamaki, duk da wannan masa da muka sani a area mu ta Nahuce, a Bungudu Local Government a Zamfara, wai sai gashi wai an ce wai Bauchi wai su ne masu masa. Ku ina kuka isa ku yi ma masa? Na yi mamakin wagga magana. Wai Bauchi, ku Turawa kawai suka tallata ku. Ina ganin kila akwai wani mutum guda da ya zo ya ji daɗin masa Bauchi ya tallata su, ya ce ai Bauchi masa. Kai, bana huce za ka ce maka za a gwada masa? Wannan magana nake, ina tsammanin ko yanzu da wahala aka bar irin wannan masocin nan. Sai dai da yake abubuwa sun lalace, amma wallahi kaje da ake da wa kudurin rasu ya yadda ka san irin wannan tukunya ta Annabi Sulaimanu, to haka ake yin tandan masa. Na ce maka kamar unguwa ɗaya, biyu, uku haka sai su haɗu wani guri ko gida wani ƙaton mangwaro ko wani ƙaton kaɗe ko wani ɗoruwa, a girka tandan masa. A lokacin za ka zo da buhun gero, masake da tukane na ƙullu, kafin a ce haka an ya riga ya gama, an gama, an gama, an gama toye masa. Na ce ba kare ba kan kare kara dunkule kara irin wannan kamar kare 50 an ɗaure, jifa kawai za a ƙarƙashin tandar kawai banka wuta hu da ta yi zafi kuma shi kawai sai a fara toyan masa. To haka Annabi Sulaimanu ake mashi tanda da kuma ainihin wannan abin nan. Ni na yi tsammanin ma kila wannan kudur ɗin nan, na yi tsammanin ma tanduna ɗin ne, ba wai tukane ba ne. Amma dai zai iya ɗauka tukane ne, amma masu me tukane masu ƙafafu wanda za a banka mota daga ƙasa, ko sun kila ba maki irin ɗinsu ne wanda suke suna ɗauki suna akan murhunsu, sai dai a ta banka wuta kawai. Sai Allah ce imalu ala Dawud da shukura, ku aiwatar da godiya Allah ya ku zuriya Annabi Dawud, saboda an wa babansu, an wa kakanninsu baiwa da ba a wa wasu annabawa ba. Wa qalilu min ibadiy shakur, Allah ya ce bayina yan kaɗan ne masu godewa. Falamma qadayna alaihi al-maut, lokacin mauta, lokacin da muka hukunta mashi mutuwa Annabi Sulaimanu, ma dallahu ala mauti illa dabbatul ardi. Ba abin da ya nuna cewa Annabi Sulaimanu ya rasu sai wata dabba ta ƙasa, shine gara ta akul min sa'ata da ta ce sandan sa. Falamma kharra, yayin da ainihin ya faɗi, ta bayyana tiljinnu, sai ta bayyana ga aljanu suka fahimci cewa allau kanu ya alamu gaiba ma labisu fil azabil albuhi. Ya nuna cewa aljanu ba su san da abin nan ba. Wannan tukunya aljawab da ake cewa ana yin akushi kamar jawab. Akwai wani babban mawaƙi da ake kira Al'asha Maimunu bin Qais, ya yi wani baiti ga wani mutum da ake kira Al-Muhallaq Al-Kilabi. Al-Muhallaq Al-Kilabi wani mutum ne Balarabe ne talaka hutuk, kuma yana da 'ya'ya mata, kuma duk sun girma, kuma ba mai so, ba mai neman auren su. Shine wannan Al'asha ibn Maimun, Al'asha Maimun ibn Qais, shine yazo ya ce bari hakani, bari ya mashi waƙa. Baiti ɗaya da ya mashi shine ya zama sanadiyar gaba ɗaya Allah ya azurta shi, sannan kuma aka zo aka aure 'ya'yan dare ɗaya, dare ɗaya aka aure 'ya'yan gaba ɗaya. Saboda me? Saboda an yabe shi. Yabon kuma shine nafazzammu an alil muhallaqi jafnatun kajabiyati shaykh al-iraqi tafhab. Wannan baitin kawai yace nafazzammu an alil muhallaqi jafnatun, jafnatun wata tukunya ta dahuwan nama da romuwa dan a ba baƙi da mabukata kyauta su ci su ƙoshi. To wannan jafana ɗin nafazzamma ta kore zargi an alil muhallaki Daga zuriyar Muhallab gaba ɗaya. Wannan tukunyar ta nuna cewa gidansu gidan karamci ne, babban gida ne da suke da wata jafana, tukunya ka jabiyata Sheikhul Iraki, kamar irin tukanen manya-manyan sarakunan ƙasar Iraki irin su Kisra. Tafhaku tukunyar wato cika ta kai da nama da romuwa, tana zaɓaɓɓaka, tana zubar da nama da romuwa a ƙasa. Wato idan mutum na jin kwaɗayi na ƙasa ba kawai ya ishe shi kafin ya fara ruwa, kafin ya zuwa, kafin ya fara ɗiba kawai gashi nan zube kawai, zubowa kawai take, tana tuwa, tana zubawa, kamshi na buci ba. Amma kun san cewa babu tukunya ba a yi tukunya ba a duniya, ba ko tukunya ba, ba taɓa yi wannan tukunya ba a duniya gaba ɗaya. Yabo ne haka, sha'iru ne. Su Laraba baiti guda sai ya kashe gida, baiti guda ya ɗaukaka darajar gida. To yanzu kenan mun samo shahid kal jawabi ɗin nan da aka faɗa, kal jawabi, wato wasu irin akusa ne ake na abinci a zamanin Annabi Sulaimanu wanda ake ba mutane abinci. Yana daga cikin mahimmancin istighfari abinda za mu ji nan gaba kaɗan a cikin suratu Ali Imran, wasari'u ila magfiratin.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا ذكروا والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka don tsarkin zatinka da siffofinka maɗaukaka da albarkar wani littafi da ke gabanmu, muna tawassuli da wannan taro a cikin masallaci ɗakinka daga cikin muhimman gurare a bisa bayan ƙasa, ka gafarta muna, ka yafe mana zunubanmu, ka yaye mana bala'i da muka shiga a wannan ƙasa, musamman arewacin Najeriya. Allah muna roƙonka don tsarkin zatinka, siffofinka maɗaukaka, ka azurta mu shiga aljannar firdausi, ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu, ka sanya mu ƴantattu a cikin wannan wata. Allah muna roƙonka don tsarkin zatinka da siffofinka maɗaukaka da albarkar Alƙur'ani, ka raya da zukatan shugabanninmu na arewa, ka fitar da mu a cikin tarkon da muka faɗa a arewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.